Kotun ɗaukaka ƙara da ke zaune a Abuja ta kori Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano, wanda ya yi a lokacin da ya kori ƙarar Abba Kabir Yusuf a ranar 20 ga watan Satumban shekarar 2023. Ƙaramar kotun dai ta bayyana ƙuri'u 165,663 na Abba Kabir Yusuf, wanda ya tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyyar New Nigeria Peoples Party, wato NNPP, a matsayin marar inganci bisa hujjar cewa ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanya musu hannu ba ko kuma ta buga musu tambari ba. Daga nan ne sai aka rage ƙuri'un gwamnan Abba Kabir Yusuf zuwa ƙuri'a 853,939, yayin da na Nasir Gawuna, abokin takararsa na jam'iyyar APC, All Progressives Congress, ya samu ƙuri'a 890,705 daidai. Yusuf ya ƙi amincewa da hukuncin kotun, wanda ya bayyana a matsayin rashin adalci, inda ya garzaya a kotun ɗaukaka ƙara. A kotun kuwa, Wole Olanipekun SAN, babban lauyan Abba Kabir Yusuf, ya buƙaci a yi watsi da hukuncin kotun. Da yake nuna adawa da hukuncin da aka yanke kan katin zaɓe, babban lauyan ya ce wannan shi ne karo na farko a tarihi da wata kotu za ta soke zaɓen da aka yi kan rashin sanya hannu a bayan katunan zaɓe. Ya ci gaba da cewa kotun ta yi kuskure, inda ya ƙara da cewa wannan shine karo na farko da wata jam'iyyar siyasa za ta shigar da ƙara ba tare da shigar da ɗan takararta a matsayin jam'iyya ba, kuma ɗan takarar zai bayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Sai dai lauyan APC, Akin Olujimi SAN, ya gurfana a gabansa yayin da yake cewa kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana ƙarara cewa rashin sanya hannu kan ƙuri'un ya kasance a matsayin maguɗin zaɓe. To sai dai a daidai wannan lokaci da aka tabbatar da Gawuna a matsayin zaɓaɓɓe kuma halastaccen gwamnan Kano, ba mu san ya za ta kaya ba ga al'ummar jihar Kano, waɗanda daga bisani suka fuskanci matsin lamba da kuma barazana ga shi tumɓukakken gwamna Abba Kabir Yusuf ta hanyar ruguza musu shaguna da kuma gidaje da kuma wasu wurare, wanda yake ikirarin cewa sun mallaki waɗannan wuraren ba ta halastacciyar hanya ba. To sai dai an ruwaito cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya kira wani ƙwarya-ƙwaryar zama tsakanin shugabannin jam'iyyun biyu, wanda suka haɗa da jam'iyya mai mulki a halin yanzu ta NNPP ƙarƙashin jagorancin shi Abba Kabir Yusuf, da kuma jam'iyyar APC da kotu ta tabbatar ma mulki a jihar Kano, wanda a ƙarƙashin jagorancin Nasir Yusuf Gawuna, domin samun sassauci a ɓangarorin biyu da kuma samun limana da kuma kwanciyar hankali a jihar ta Kano. Zaman da aka gudanar a tsakanin ɓangarorin biyu kacokan ya ta'allaka ne wurin samun sauƙi da kuma kwantar da hankali ba tare da an yi tashin hankali ba, musamman lura da kuma la'akari da sakamakon wannan zaɓe da kotu ta soke, inda ta tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin halastacce kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.